Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da mu da ku a daidai wannan lokaci a wannan farfajiya ta Hausa Bakwai tauraron al'umma, a cikin shirinmu na Zauren Matasa, shirinmu da muka ɗauki alkawarin za mu dinga kawo muku duk ranar Asabar da ƙarfe 10 na safiya. To yau ma mun sake dawowa da fatan cewa masoyan mu duk inda muke muna nan a cikin ƙoshin lafiya. Idan hakan za ka tsince shi, mu ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Ubangiji ya ƙara rufa mana asiri. Masu kallo da sauraro, kamar dai da muka saba muna kawo muku wannan shiri kowace ranar Asabar ƙarfe 10 na safiya. Yau ma mun dawo domin ci gaba da wato ainihin tattaunawa akan wannan shirinmu na Zauren Matasa, wanda muka saba kawo muku wato ainihin batutuna daban-daban, wanda a yau ma za mu leƙa can wato ainihin da nisa inda muka je muka haƙulo wato wasu manya-manyan baƙi wanda za su taya mu wato ainihin tattaunawa akan wato ainihin maudu'in da muke, wanda yau za mu tattauna ne akan matasa da wato ainihin a masu ƙwallon ƙafa. Duk da cewa dai kun san yadda abubuwa suke faruwa, musamman a nan shashinmu wanda muna da matasa da dama wanda suke ƙoƙarin buga ƙwallon ƙafa, amma kuma ba a san yadda ake ba su kaiwa inda ake so ba. Saboda hakan nan mun gayyato manya-manyan baƙi wanda za mu tattauna da su a yau insha Allahu. Masu kallo da sauraro, a insha Allahu injiniya zai sako muku wato ainihin namba ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinku wanda muka saba sanya muku ba don komai ba sai don kiraye-kirayenku na wato kawo ra'ayoyinku akan wato ainihin abubuwan da muke wato ainihin tattaunawa akai da kuma wato ainihin shawarwarinku akai, wanda insha Allahu ga namba ƙarshen talabijin ɗinku za ku iya kira kai tsaye, za ku iya tura mana saututtukan wato ainihin muryoyinku a shafinmu na WhatsApp. Haka kuma za ku iya kira mu kai tsaye a shafinmu na WhatsApp. Sai dai zaran an tashi za a yi kira kai tsaye ko za a tura mana sautin murya, to a yi ƙoƙari fa a rage sautin akwatin talabijin ba don komai ba sai don mu fahimci juna da mu da ku insha Allah. Masu kallo da sauraro, ba a nan muka tsaya ba, za ku iya wato ainihin ci gaba da ƙara bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar wato ainihin Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da kuma wato ainihin kan TikTok ma muna nan, wanda musamman akan Facebook, wanda a nan ne za ku iya sauraron dukkanin shirye-shiryen mu cikin gida Hausa Bakwai tauraron al'umma kai tsaye, wanda a nan ma idan kun bar mana sakonninku za mu karanta insha Allah. Masu kallo da sauraro, a ci gaba da wato ainihin kasancewa tare da mu a wannan shiri na Zauren Matasa, wanda a bakinmu na yau muna tare da wato ainihin Baba Usaini, wanda Baba Usaini a nan da cikin birnin Douala kwance a nan ƙasar Kamaru da dama sun san waye Baba Usaini. A shi wato ainihin yana horar da wato ainihin ƙananan ƙananan yara ne a fannin ƙwallo, haka kuma yana nan jigo a cikin wata ƙungiya ta ƙwallon ƙafa a nan ƙasar Kamaru, wanda insha Allahu zai mana bayani da kansa. Haka kuma muna tare da wato ainihin Isiyaku Garba, wanda shi ma jigo ne a abin da ya shafi wato ainihin ƙwallon ƙafa da sauransu, wanda shi ma yana da sani, yana da masaniya akan abin da ya shafi ƙwallon ƙafa na cikin gida da kuma waje, wanda insha Allahu shi ma za mu tattauna da shi. Sannan kuma dai wanda dai kuka saba sani, wanda kuka saba wato ainihin gani a nan farfajiyan, wato Fatima Hassan kenan, wanda muna tare da su da fatan cewa an shigo lafiya. Masu kallo da sauraro, ba tare da ɓata lokacin kai ke ku masu sauraro na ba, za mu je kai tsaye a wannan shiri domin fara wato ainihin tattaunawa da wato ainihin a bakinmu na yau, wanda za mu fara da wato ainihin a Baba Usaini, wanda shi shugaba ne kuma na wato ainihin ƙwallon ƙafa, wanda kuma yana horar da wato ainihin yara, wanda zan so ku ji da wato ainihin daga bakinsa. Baba Usaini, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na mika godiya da wannan invitation da kai mini akan wato maganan da za mu yi game da yaranmu, matasanmu, me yasa ba su ci gaba a sha'anin wasan ƙwallo. Gaskiya wannan babban problem ne, kuma yana da kyau a kawo wato gudunmawa da daɗin baki game da duniya da mutane mu su san cewa ga abin da yake damun yaranmu. Kuma na miƙa gaisuwa ma Isiyaku Garba da ya halarci wannan invitation naka da ita Fatuma. Ina fatan cewa za mu fafata a cikin lumana.
Insha Allah.
Insha Allah.
Masha Allah. Baba Hussein.
Na'am.
Za mu so ka gabatar wa mutane da kanka, saboda ka san yau da dama sun san cewa kana da wato kaman waje da kake horar da yara, wanda za mu so mu fara daga kan wannan, saboda abu ne da yake da muhimmanci, abu ne da yake da wuyan samu.
A yanzu a ce mutum ya tsaya kafansa, ya dage akan cewa shi ya ga inda ƙananan yara suka kai wato wani fanni. Da farko, me ya ja hankalinka har ka ga wato sha'awan jawo yara, ka haɗa kawunansu, kuma wato ka horar da su akan fannin ƙwallon ƙafa?
Madalla, wannan tambayan ka gaskiya tana da mahimmanci. Na farko, abin da ya sa hankali na ya je wannan fannin, kaga na duba cewa a cikin wato community mu, mu Hausawa, Muna da wannan babban matsala, kuma ba wai mun rasa yaran da za mu iya tallafa mawa su kai wannan wato babban niveau da muke ganin wayansu a television.
Al'umma.
Abin da ya fara jawo hankali na cewa gara mu samu mu yi ƙungiya inda za mu dinga horar da yara, saboda gobe mu samu yara da za su iya tafiyar da sunan Hausawa a duniyan ƙwallo. Shine bayan wannan na soma, na fara tafiya makaranta na farko. Ka san
Wato kamun ka fara, shin da ka fara zuwa makaranta?
Na je makaranta, eh, da na je makaranta yanzu na wuce duk diplôme na, na samu diplôme D, na samu diplôme C, na samu diplôme B.
Masha Allah.
Na karantar da yara. Yanzu ina ƙoƙarin samun diplôme A da zai bani daman horar da manya, wato wanda suke Premier Division da Second Division. Yanzu akan wannan nake ta lissafin samu wannan.
Insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah.
Masha Allah. Yaya yanzu kana horar da yara kamar kimanin yara nawa wanda kake da su a wannan makarantar kana horarwa?
A yaran da muke da shi a yanzu hakan nan, muna da yaran da suke da shekara 10 har zuwa 8, 7. Muna da yaran da suke tashi daga shekara 10 har zuwa 14. Muna da yaran yanzu da suke shekara 14 har zuwa shekara 18. Parce que duk wani formation da za ka yi ma yaro, in dai ya riga ya kai shekara 18, ba za ka yi kuma ba shi wani formation akan sha'anin ball ba. A shekara 18 ana tsammanin cewa yaro ya riga ya duk makarantar sana'an ƙwallo. Yawwa.
Wato a wannan shekarun dai ana so dai ga yaro ya riga ya ƙwarance.
Ya ƙwarance.
Wanda yanzu yana cin gashin kansa.
Haka.
Masha Allah, kuna da kaman yara kaman guda nawa, kimanin yara kaman guda nawa kuke kake da shi a makarantar?
A yanzu hakan nan Namu kungiyan, ina so wato in kawo maka ainihin ba nan Duwala kawai muke ba. Muna nan a Région Ouest, muna nan a Région Centre, a Okola, muna nan a Dschang, muna nan a Bangangté, muna nan a Bangoulap da kuma nan Duwala. Wato Duwala ita ce wato kamar uwar
cibiya.
Cibiya na duwayannan abin nan. Yanzu na ce zan lissafa maka yaran da muke da shi a nan Duwala, a nan Duwala muna nan za mu kai 100 different category da muke horarwa.
Wato kowane shekaru Daban-daban.
Kowane abin nan, kowane fanni. Haka. Yanzu a Bangangté muna da yara za su yi 150, parce que a Bangangté muna da yaran da suke second division regional.
Wanda suka fara hawa.
Wanda suka fara nuna da muke yanzu sun soma wato competition na troisième division za faɗa a nan Kamaru.
Haka.
Yawa, yau shekara 5 kenan yau da suke wannan division. Kuma projet mu na shekara nan muna so insha Allah su haura elite. A Okola muna da yara za su kai 80, a can muna da yara za su kai 100. Kaga a duka duka dai muna da yara za su kai, ina ji, Za su yi 500 ko 600.
Za su yi 500 ai. Saboda nan akwai 100, akwai 150 da za su yi 100.
Yawa.
Masha Allah, kenan akwai wata ƙungiya wanda kuke karkashinta, wanda kuke mata aiki, ko kuma dai a'a, wannan aikin da kuke yi ko kuna yi ne, wato ku ne ainihin wato kuka dasa wannan ƙungiyar, ko kuma akwai wanda kuke ma aiki?
A'a, mu muka dasa wannan ƙungiyar, inda ni da partner nan da yake kasan waje, shi ya kawo wato gudunmawan shi financial, yanzu ya tattara mu, muka zauna muka kafa wannan ƙungiyar in muke tafiyar da shi yau shekara 5 kenan.
Masha Allah, to Allah ya taimaka.
Amin.
To a matsalolin da matasanmu suke samu a yau, za ka ga matashi ya iya ƙwallon ƙafa. Me matsalan ainihin matasanmu wanda ba su kaiwa? Kamar muna zama da ƙabilu daban-daban.
Wanda muna ganin kuma yadda suke ƙoƙartawa, muna zaune, akwai wanda muka tashi da su a unguwa, akwai kuma wanda suka taso a bayanmu, amma yau muna ganin sun kai wani abin, wanda kuma a cikin matasanmu akwai waɗanda suka iya buga ƙwallon ƙafa. Amma me yasa su suke taɗallakewa a anguwa ne, ba sa wato ainihin ci gaba, kuma suna zuwa makarantar, suna fara zuwa makarantar horarwa? Me saka su ba sa dagewa su ci gaba? Me matsalarsu?
Madalla, wannan question ka gaskiya yana da mahimmanci. Matsaloli ne suna da yawa. Na farko farko, matsalan da mu muke samu game da wannan tambayan da kai min, matsalan iyaye ne. Na farko, iyaye ba su tallafa ma yara, ba su kawo gudunmawansu yadda ya cancanta. Baba ko uwa ta tallafa ma yaro in yana so ya yi abu. Na biyu, duk wani lokacin da yaro ya zo ya soma, don ya nuna cewa shi yana so ya yi wannan, kaga ba ba shi kaya, ba ba shi takalma, yana zuwa ne dai don yana son abin, in ba yanda za yi da shi, ana tallafa masa. Iyaye wato ba su ɗaukan wannan responsibility su, su goya ma yaro baya cewa wannan abin da yake yi nan ba lallai cewa da shi zai samu abincin shi na gobe ba, amma yana yin shi ne saboda a tafiyan da muke yi yanzu, wannan ƙwallon da yaro yake yi zai iya zama masa wata option da za ta taimake sa gobe a rayuwansa. Kuma muna ganin cewa a duniya yau da yawa sun ƙarfafa ƙarfinsu a sha'anin ƙwallon wasa. Wannan ba abin ɓoyewa ba ne, kuma an san abin da ƙwallo yau take ba ma mutane a duniya.
Ƙwarai kuwa.
To me yasa mu ba za mu yi tunanin cewa a yaranmu gashi ba wai sun rasa talent ba, amma muna ganin cewa da duk talent da yaranmu suke da shi, ba mu samun da yawan da suke fita wato a cikin wannan yaran da muke samu da za su daɗa wato bayyana ainihin mu Hausawa a fannin duniya?
Haka ne.
Ba wai mun rasa yaran da suka yi ƙwallon wasa ba ne. Na rantse maka da Allah, ko a yaran da nake horarwa a yau, yara Hausawan da suke nan da ni, in ka duba yara ne sun iya ƙwallo, amma me yasa ba su ci gaba? That is the question. Il faut que wato mu zauna mu Hausawa mu yi tunani akan wannan magana: me yasa yaran mu ba su ci gaba? Na farko, yadda na gaya maka, iyaye ba su tallafa musu, ba su ba su ƙarfi.
Iyaye ba su sa ƙarfi a
Ba su sa ƙarfi a kai. Na biyu, lokacin da yaro ya nuna, bai sawa a kan shi cewa wannan sana'a ne ta nawa, kuma gobe da ita zan iya gyara rayuwana.
Shi kansa wa yaro.
Shi kansa yaro in ya iso wato munzalin namiji.
Eh, kai wani matsayi.
Matsayi, ka gane ba? Shi sa kake ganin muke samun matsaloli da yawa, muna ganin yara ba su ci gaba, don yaro in ya isa déjà munzali, shi ka duba cewa bai nan, bai da discipline mai kyau ba, shi ne bai wato respecting ainihin abin da Mai horarwa yake gaya masa.
Girmama.
Shi ne Bai bin ka'ida yadda ya cancanta.
Bai bin ka'ida.
To kaga kuma duk abin da za ka yi a rayuwa, in baka sa tsoron Allah ciki ba, in baka yadda da wannan abin in ba,
Kuma baka girmama wanda yake malamin ka ba.
Yawwa, baka girmama malamin ka ba da maganan da yake gaya maka, ai ba inda zaka juya ne a fanni ɗaya.
Za ka juya waje ɗaya.
A waje ɗaya. Shi sa yana da kyau wato su yaran, in kaga mu Allah ya ba mu wato daman da muka je muka koya, muka zo muna gaya ma yaran in cewa ga yanda za ku dinga yi, saboda gobe kuma abu ne mai daɗi, mai kyau, mu dinga ganin ku a fannin duniya.
Za ku zama abin alfahari.
A yau wani muna kuma jawo hankalin iyaye su dinga tallafa ma yara, parce que duk wani lokacin da yaro ke so abu, in baka tallafa masa ba, a gaskiya zai ma yaro wuya
Haka ya yi wani abin.
Ya yi wani abin.
Wato dai matsalan dai, farkon matsala da yana zuwa daga iyaye ne wanda ba sa tallafa ma yara.
Ba sa tallafa ma
Baya ga haka kuma, idan yaro shi kansa ya yi ƙoƙari ya sa kansa, ya yi ƙoƙari ya kai wani gurin, Shi kuma yanzu ya zamana kuma yanzu yana jin kansa ya iya, baya girmama malaminsa kuma baya bin ka'ida yadda ya kamata.
Baya girmama. Baya bin Ka'ida. Shi sa kaga duk ball da muke a anguwa yake tsayawa.
Haka.
Ba mu ci gaba. Ba wai mun rasa yara ba ne. A nan in na ɗauki zangon mun nan, za mu iya fitar da yara 100 da duk inda ka kai su Wanda suka iya ƙwallo.
wanda suka iya ƙwallo. Kwarai kuwa.
Duk inda ka kai su za su cire mu a kunya. Amma me yasa ba su ba ma wannan, ba su ba ma kansu tunanin cewa wannan sana'a ne da za mu iya
kanmu da shi Taimaka ma wasu, wanda muna ganin yanzu mafi aksarin 'yan ƙwallo su ne suke taimaka ma duniya, su suke ba kai su ne manya ma wanda suke taimakon abubuwa yanzu.
Yawwa.
Za mu ga kamar wani dan ƙwallo Sadio Mane, wanda shi ma hakan nan ya tashi ya je, gashi yanzu a cikin ƙauyensa yana gine-gine makarantu, asibitoci da kuma wato ainihin dai har da masallatai.
Hakan ne ya Har da masallatai haka.
yana Masha Allah, masha Allah, mun gode Baba Hussein. Insha Allah za mu dawo da ci gaba. Masu kallo da sauraro, haka dai muke wato ainihin ci gaba, wanda na san cewa kuma kuna saurara, kuna da daman wato za ku iya furta wato ainihin a ba da naku wato ainihin ra'ayoyi akan wannan da kuma shawarwari akan matsalan wato ainihin a matasanmu sun iya buga ƙwallon kafa amma me ne hana su ci gaba. Insha Allah ga nan ba ƙarshen talabijin ɗinku, wanda Allah ya yarda za mu wato ainihin a tuntuɓi wannan baƙo da muke tare da shi, shi ma Ishaku Garba. Ishaku Garba, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fatan an shigo lafiya.
Alhamdulillah, malam.
Masha Allah. To Ishaku Garba, wanda kai ma ka kasance wanda ya yi ƙwallon ƙafa a da, wanda ya buga ƙwallo sosai, wanda har a yanzu dai aka ce kana bugawa.
Na'am. Insha Allah. Eh, ana ƙoƙari. Ana samun da wanka.
Masha Allah.
Wallahi.
A matsayinka wanda ya yi ƙwallon ƙafa,
Na'am. Na'am.
wanda kuma a yanzu an bar wa sha'anin ƙwallon ƙafa, ana nan dai ana fafutuka ne, ana wani aikin.
Na'am. Insha Allah.
Menene kake ganin cewan yake yawancin kawo mana wato ainihin cikas a kan sha'anin ƙwallon ƙafa, wanda idan ka duba a yau akwai wanda suka yi ƙwallon ƙafa sosai, amma suna fita, idan suka fita kuma ba abin da suke wato ainihin abin da suka je yi ba su samu, ba su yin wannan abin, har kaga mutum kuma ya sake dawowa baya, ya dawo nan cikin gida ƙasa Kamaru bayan ya yi wahala ya je har ƙasan waje inda zai je ci moriyar abin, amma kuma shi kaga kuma abin bai je ba.
Na'am. Masha Na'am.
Menene matsalar shi kuma wannan, ta ina ake samu wannan matsalar? Rashin mai da hankali a can ne, ko kuma idan an je can akwai wani abin da ake ɗauka a sama makai ke kawo ka?
Masha Allah, Awal na godiya gaskiya. Na so ka fara bari na gaida jama'a masu kallo masu sauraro, na miƙa muku gaisuwa da fatan an wayi gari lafiya. Hakan ya kasance na muku fatan alkhairi. Na gaida Baba Husaini, na masa fatan alkhairi da Hajiya Fatima. Kai Awal mai gabatarwa, na maka fatan alkhairi gaskiya.
Na gode.
Ba dan manta da manajan Hausa Bakwai ba, shi ma na miƙa mar gaisuwa saboda wannan agaji da taimako ne.
Insha Allah.
Ya da magana da sauransu.
Haka ne.
Wannan tambayan taka wallahi ta samu fili sosai. Ni abin da zan samu gaya maka a sha'anin ƙwallon ƙafa. Ƙwallon ƙafa ne abu ne da jama'a a duniya an auna cewa daga cikin wasanni ba abun da aka fi saurara a duniya kamar ƙwallon ƙafa. Gaskiya tafiya ta yanzu, shi a wasannin abun da yake ba da agaji da taimako ka tallafa maka, ka tallafa jama'a, ƙwallon ƙafa ne. Ya kamata ina bibiyan maganganun Baba Usainin da yi daga cikin doka da tarbiyyan wasa, in baka magance su ba an da ka je. Abun da ka lissafo matsalolin nan su ne abun da Baba ya karanto. Kawai zan yi ƙarin bayani ne.
Na'am.
Tarbiyya tana so yanda ake maka tarbiyya a gida, in ka tashi ka girmama babba, ka gaida babba, ka yi salo, ka yi ruku'u, ruku'u ba ta wato ta bauta ba, ka girmama, haka take so ita wasa. Kowace irin wasa, kowace irin sana'a a duniya tana so ka mata salo, ka bi ta a sannu. Jama'anmu masu zuwa su zo su fara wasa a ce har sun fita ƙasan waje sun dawo, ai ba mamaki Malam Awal. Alhaji Awal ya nuna kawai wannan tarbiyya ne kawai ba bi ta ba. Kuma bayan haka Jama'anmu da dama, ina so zan tona wata asiri, sai su yi haƙuri. Mafi yawan jama'a ma wasanninmu, yara masu tafiya ba su zuwa da shekarunsu. Ka gane? Mafi yawa suna dunkaliya saboda kaga bature kuma mai bincike ne, yana da makamai da dama da ilimin zamani ya basa da zai auna baba, ya baka shekarun baba, ya auna Awal ko kuma Hajiya Fatima ko kuni, ya ce ma a kai zaka iya kaza ko ba zaka iya ba. Daga cikin matsalolin ne yanzu malawal, in zaka bani lokaci kaɗan, akwai bibiyan da nake sha maganan baba. Baba ɗazu ya yi magana da abin da yake hana yara wasa gaba ɗaya, ya yi maganan iyaye, kuma haka ne, ya yi maganan wato shi tarbiyya, baka respecting gaba da kai. Ni ina son ƙara bayani cewa yanzu wasan da kake gani ba na talaka ba ne, akwai talauci da yake hana mu wasa Awal. Gaskiyar magana, tafiya in kana so ka yi wasa a sa ka a wato a salo a sauci da zaka ji daɗi, shi kana da dalili. In ba ka da dalili, iyaye kuma gaskiya ba su da ƙarfi. In ba ka da dalili, in ba ka da hali wanda zai tsaya maka kai tsaye yana bibiye da kai, yana da wuya a tafiyar mutum yanzu a ce ka ci gaba. Bayan haka, ana danganta hanin bul da addini. Mafi yawan jama'an mu na tsammanin wasan ƙwallon ƙafa ta haramta, irin ta ba da ma ta haramci. Shine nake ba da shawara ga baba wanda ina ɗaukansa misali wanda ya fi ƙuriya ko zan iya maganan wasa, amma na mai miƙa masa girmansa a wannan. Ina ya ba da shawara ana iya zihartar manyan malamai masana magabata ta ƙwarai, a yi musu ƙwararren tambayoyi akan wannan ƙwallo, me ya kamata yaro ya kiyaye ko kare kiyaye in zai yi wasan bol. Don mafi yawan iyaye suna dan shi sa baba da ya ce iyaye wai su ki suke yi. Kuma Awal da dama kai ma ɗauki ka shida, akwai iyaye da suka san wasan ƙwallo haramun ne. To yanzu ni ina so jama'a, in yaro misali Awal ya zo ice ma kai baban yaro ne yana so ya ƙwallon ƙafa, in kana da wannan shakku ko kwankwanto, ya kamata ka zo ka nemi malamai ta ƙurare magabata wanda kai ma ka ƙudura da ilimi da hankali ka yadda da su, ka yi mai tambayoyi tsakani da Allah, ka ce wannan yaro abun nan yana su zama cin abincinsa, me ya kamata ya kiyaye a doka?
Ka yarda da su.
Ina ɗaukar misali ne saboda na ji babban Sheikh Fadilatu Daktar Daura Hankano, Sheikh Daura, da ya bayani na gamsu, na je na duba ni ma da daidai ilimi na ta ibada al-islama da ilimi da hankali na karanta cewa ai akwai abun da ka kiyaye cin abincin ka zaka nema da wasan ƙwallo.
Ya halatta.
Eh, to shine ne ma na zo wannan ina amfani da wannan farfajiya ta Hausa Bakwai, ina ce mu iyaye waɗanda suka ƙudura maransu yaron su na so ya ƙwallo, ana iya fuskantar malamai ta ƙwarai a yi musu tambaya me ya kamata mu daga mu iyaye har yaro mu kiyaye ko kar mu kiyaye, saboda wannan ya zama na halal mu ci abinci. Ni ga shawaran da nake zuwa bayarwa, don daga cikin mafi yawa an ka auna daga yanzu har shekara 20, 30 baya, akwai wanda suka kore yadda baba ya ce a wasa ba su yi bol ba, bai zama abincin su yau ba.
Ƙwarai kuwa. Haka.
Dalili, an ce musu bol haramun
Wasu.
ne. Eh, wai su shine ana ce wai su ne suka gane shiga ciki kalilan.
Amma wannan zamanin ba fiya wato ainihin mai da hankali akan wannan ba, akan cewan a haramcin nan.
Haka ne, haka ne,
Eh, ba fiye mai da hankali akan wannan ba a yanzu, saboda ina ganin an waye, kuma akwai malamai da suka yi bayani, fatoyi sun zo daban-daban a kai, wanda na taɓa jin Sheikh Dahiru Bauchi ma, babban malami shi ma, Allah ya ji kansa da rahama, wanda shi ma ya taɓa bayani akan maganan ƙwallon ƙafa, wanda a yanzu dai sha'anin ƙwallon ƙafan ɗin yanda ka yi magana, yanda ake ta cewa iyaye, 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 iyaye.
an waye zamani yanzu, gaskiya gaskiya shine suka yi bayani a kai, suka kawo haske akan wannan abun gaskiya sosai. Wallahi muna masa wallahi addu'a, Allah ya masa rahama. Na'am, na'am, da sauransu. Eh,
Yanzu kai a naka tunanin, yau yaro idan yana so ya yi kaman ƙwallon ƙafa, wanda kuma iyaye ba za su tallafa, iyaye suka wato ainihin ƙi tallafa masa.
na'am, eh, na'am, haka ne,
Wasu makarantu na ƙwallon suna iya ɗaukan yaro su yi masa duk abin da za su yi masa domin dai ya ci gaba, duk da cewa iyayensa sun
na'am, na'am, na'am. Awal na zuwa, kar mu yi kanmu ƙarya. Gaskiyar magana, muna da mai horar da bularan yana zaune, ka gane? Rashin wato kunce ɗaukan shi ko yaro ya kawo kansa baya sakawa kamar misali baba tukunyarsa ta nuna a gida.
A kamar misali shi zai kai kansa, A'a, iyayensa ne za su kai shi.
Yawo. Na'am.
To amma kuma iyayen shi sai su zo kuma wato ba su ba shi wato ainihin kulawa kan da ya kamata.
Yawwa, shine a ina zuwa. Shine nake so wato zo mu yi bayani akai.
Wato ina nufi su masu horar da ƙwallon za su riƙe wannan yaron domin su ga cewa tun da iyayensu ba su tallafa, bari su su tallafa masa, amma da sanin iyayen.
Hakikanin gaskiya ko Malam Awal, za a iya.
Mai wuya ne.
A iya.
Wato ina son kawo amsa kan maganar da kai. Mai wuya ne.
Yawwa, shine nake son gaya maka, Awal.
Duk wani abin da za ka yi.
Ai ba ka ƙwace mini a baki.
Shi ne wani abin da In dai yaro bai kai muzulin namiji ba, shi ka bi ta iyaye.
Wallahi zai yi ya Malam Awal, ka gane?
A wato ai ina nufi ina nufi wato wato abin da nake nufi da izinin iyayen shi.
A nufin tallata ka masa agaji taimako.
Kamar misali iyayen ne suka kawo shi domin ya zo ya a horar da shi kan fanni abin da ya shafi ƙwallon kafa, shi kuma iyayen suka zo suka kawo sakaci, ba su kula da shi. Yanzu kamar kai mai horarwa.
Mai yiwuwa ne in dai yaro na da rabo yanda ake faɗa, kuma an ga a yaro zai iya yin abu nan zuwa gaba, mu masu koyarwa za mu iya kallafawa akan yaro a ci gaba da horar da shi. Mai yiwuwa ne mun samu yara da yawa da iyaye ba su tallafa musu, da aka dinga taimakon su har suka zo suka zama abin da suka zama yau. Mai yiwuwa ne.
Masha
Amma duk abin da za yi shi da ikon iyaye. In dai yaro bai kai muzulin namiji ba, ba abin da ka iya akan yaro. In ka so mama in ta yi kyau, za a zo a cire maka a hannu, kuma baka da gaskiya, paske yaro na iyaye ne. Shi sa duk wani abin da za mu yi, in yaro ya kawo kansa, ba za ka kore shi ba, shi ka ce masa je ka kira iyayenka su zo. Kaga yaro shi yake tafiya nema ya kawo. In ya zo shi mu ce masa a'a, koma gida, je ka kira mana iyayenka. Wani muna samun iyayen da suke zuwa, wani kuma muna samun iyayen da ko saurara ma ba su yi.
Ba sa zuwa.
Suna ji dai kawai ana gaya musu cewa yaro na ƙoƙari,
amma ba sa bibiya.
Ba su bibiya. Shi ranar da suka ga yaro ya iso wani fanni daban, a nan ne zaka ga kowa ya zaro zai nuna maka cewa Ɗana ne.
ɗana ne.
Kuma matsalar da muke samu kullum ne.
Gaskiya.
Muna da yara zai fi da suka isa ma professional da za mu iya lissafawa da suka samu wannan matsalolin.
Gaskiya ne.
Suka kai wani mataki, Matakin ƙarshe kai.
wani mataki. Yawwa. Da tun mafari iyaye ba su dinga kula da shi ba, wani ne ya zo ya ga yaro ya ɗauke shi ya yi duk wani sungulan da kashi nan, har yaro ya zamu ya zo ya zama abin da ya zama yau. To kaga wannan shi sa muke ce ma iyaye, duk wani lokacin da yaro yake son abu, in dai ba abu ba ne da ya kawo wato bambanci, ya saba ma musulunci, a dinga tallafa mishi.
ya saba
Gaskiya ne.
Kuma bol bai hana yaro tafiya makaranta, bol bai hana yaro tafiya sukul.
Sukul.
A duk wani program da muke yi muna wato Amfani da lokacin sukul da lokacin makaranta, sabila da yaro ya samu daman tafiya makaranta da boko.
amfani da lokaci.
Gaskiya.
Haka.
Masha Allah.
Yawa.
To mun gode da wannan ƙarin bayani. Allah su yadda za mu dawo kuma domin ci gaba, wanda kamun mu je mu saurari a muna tare da wato ainihin Abubakar na gida, Wanda kasan za mu je mu masa tambayoyi a gurguje, kuma ba zai ba mu dogon amsa ba saboda yau za su buga ƙwallo da Paris Saint-Germain.
Na'am.
Haka.
Wanda maganan da nake nan ma na ji suna can Paris, wanda da ƙyar ma muka samu a hanya muka samu muka yi aka ba mu ɗan lokaci kaɗan wanda za mu masa tambayoyi guda biyu insha Allahu. Daren dai mun masa wannan tambayoyin, in Allah su yarda zai ba mu amsa kuma za mu saurara insha Allahu. A injiniya sheka haɗa mu da wato ainihin Abubakar na gida, insha Allahu yana nan a layi. Abubakar na gida, salamu alaikum, fatan kana cikin ƙoshin lafiya. A kan kai tsaye da tashar Hausa Bakwai tauraron al'umma, wanda dai aka yanda aka saba, wanda kuma yau muna bayani ne akan wato ainihin matasa irin ka, wanda yau kai ka kai wani matsayi wanda dukkanin wato ainihin ƙasa suna wato ainihin takama da kai da sauransu. Wanda dai a daidai wannan lokaci, duk da cewa dai baka da wani dogon lokaci da zaka ba mu amsa, Tambayoyi guda biyu muke da shi wanda za mu maka, kuma za ka ba mu wato wannan amsa a taƙaice duka guda biyu a lokaci guda, saboda ka ce mana ba za ka iya ba wannan ma, to gashi nan dai. Ba tambaya ta farko, wani shawara za ka iya ba ma wato ainihin matasa 'yan uwanka wanda suke ƙoƙarin su ma a ƙwallon ƙafa a daidai wannan lokaci, wanda suke kai su kai wani matsayi? Na biyu kuma gashi alhamdulillahi an kira ka a wato ainihin gasa na wato ainihin kofin Afirka wanda za a gudanar a wannan shekarar insha Allahu nan da ɗan kwanaki kaɗan. Ya kake shirye-shirye, me kake shiryawa, kuma me za ka iya gaya ma wato ainihin al'ummanka gabaki ɗaya insha Allahu?
Salam alaikum à la communauté musulmane. Question da kai min, c'est par rapport à la réussite. Conseil da zan iya bayarwa, c'est travail, discipline et beaucoup de prières. Par rapport à la deuxième question da kai min, kai min tambaya, yau ina gode da Allah da Allah ya saka na wannan matsayi da aka kira ni da équipe nationale. Ni représenter ƙasa na a CAN duk communauté musulmane. La préparation, c'est pas très trop, mais alhamdulillah.
Masha Allah, da fatan kun saurare wato ainihin Abubakar na gida wanda muke tare da shi, wanda ba mu samu daman dogon magana da shi ba saboda yana cikin shiri na zuwa wato ainihin za su je ball, suna da ball da za su buga yau da Paris Saint-Germain. Shi sa kuka ga mun fito a cikin wato ainihin al'ada wannan.
Na'am, na'am, na'am.
Dole, dole.
Na'am, na'am, na'am.
Abin farin ciki ne.
Insha Allah. Wanda yau Abubakar na gida, Fatima Garba, Abubakar na gida kin san shi, yaro ne wanda ya tashi a gaban kowa, gashi kuma yau ga matsayin da yake, wanda a yanzu haka da muke magana akwai waɗanda suke da wato ainihin shekarunsa wanda suka taso tare a makarantar na horarwar ɗin, a cikin, na magana a cikin wato ainihin yaranmu Hausawa. Amma yau gashi ya tsere shi, ya yi gaba, su kuma dai to suna nan, wasu daga cikinsu suna nan suna fafutuka domin su ga cewa sun kai, wasu kuma sun ma wato ainihin haƙura da sha'anin ƙwallon ƙafa. Me ra'ayinki akan wani?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina gaida kowa da kowa. To, Malam Awal, abin da zan iya faɗa, ka san maganan wasan ƙwallon ƙafa, ban san shungullan haka ba.
Shi in Kamaru na ball.
To, abin da zan iya faɗa.
Yau ga Yawanci mata ce in Kamaru na ball. Sai in Kamaru na ball a lokacin ake
Mu fito shi ma an maka bi mu fito mu ta tsalle-tsalle kawai muna farin cikin abin na ƙasar mu ta yawa.
To a matsayinki?
To, a matsayina abin da zan iya faɗa, kamar yanzu wannan yaro da Ubangijin Allah ya tallafa mishi ya cika mishi burin shi. Na roƙon Allah, Allah ya cika mu kowa burin shi. Domin akwai yara da dama su ma da suke so su ga su ma sun ci gaba.
Sun kai wannan
Kamar da ɗan uwana ya faɗa ɗazu yake cewa abin rabo ne. To tun da kun iya haɗa yara duka na cewan za ku koya musu, domin akwai magana da ka faɗa ɗazu, ana so wato a ga cewan yara sun ci gaba. To moyen financier yanda ake faɗa da Hausa, duk wato shi yake kawo matsala a duk wani abubuwan, domin komin iya ƙoƙarin su ba za su ce za su yi ƙoƙarin da za su saka duk wa'annan yaran su ci gaba ba idan ba tallafin iyaye a ciki, za a samu matsala a ciki. To akwai iyayen da kuma su kansu suna so su ga 'ya'yansu sun ci gaba. To maganan yauwa.
Shi wannan gaskiya Talauci yana damun jama'a.
Shi yake kawo mana matsala. To amma da za a samu wanda zai ɗauki nauyin haka har yara su ci gaba, idan to a shungullan bol da kuke yi, idan suka ci gaba, ba toujours waɗanda suka koya musu ba tare da su suke cin kuɗin ba?
Kwarai kuwa.
To kaga da za a samu a dinga a daina ɗaura ma iyaye, ba uwan da ba za ta so ta ga cewa ɗanta ya ci gaba. Kana tsaman kamar yanzu wannan Abubakar na gida da ya ci gaba, akwai iyayen da su kansu ai zuciyarsu zai ce dama a ce 'ya'yana ne, ko ba haka ba?
Kwarai kuwa.
To kaga abin da yake kawo iyaye matsala kenan, da a ce wanda suke koya musu Za su yi haƙuri da haka cewa iyaye na so, maganan kuɗi ne, ba wai suna yi da gangan ba sa so su tallafa musu ba ne. Ka gane? To da za su ci gaba da su ma wanda suke koya musu, za su samu su ma wanda za su tallafa musu. To za ka ga 'ya'ya da yawa za su fita, za su sami kamar da ya faɗa, akwai 'yan uwanmu da yawa da suka iya wasan abin nan, ƙwallon kafa sun iya. To kaga kuma abin da yake kawo ƙannenmu da zan ce da yayyunmu bayan wasan ƙwallon kafa, iyayen travail. Da ce suna haɗa duka biyu, su kansu suna taimakawa kansu, wallahi da za su ci gaba. Wai she kaga she su manta kuma da sana'a, she su ce she wannan wasan ƙwallon kafa. To ba su san cewa wannan wasan ƙwallon kafan da suke yi ba, ai ba soma biyan su ba ballantana.
Wannan kuma sa'a ne. Kuma sa'a ne.
Abin sa'a ne kuma.
Rabo ne, Gaskiya.
Yawwa. Don haka ni ina musu kira su haɗa duka biyu. Yana mai yiwuwa idan suka haɗa duka biyu ta wannan fannin sana'an da suke yi, za su iya wani albashin ɗin su zuba da zai saka su su ci gaba, kar su bar sana'a. Sana'a yana da kyau, parce que après la vie de football, il y a encore une vie.
Masha Allah.
To abin da zan iya gaya musu kenan, Allah ya ba kowa rabonsa.
Amin, amin, amin.
Kuma Allah ya daɗa ba ku abin nan da za ku yi haƙuri da su.
Gaskiya. A gaskiya.
Wallahi ba wai ba su so ba, suna so. Akwai abin da yake kawo kuɗi, yake kawo matsala.
Gaskiya.
Haka ne. Isaka, aka ce a cikin matasa ba su da juriya, wato kaman wurin wato mayar da hankali, su jure wahala.
Haka ne.
Yanda wato ainihin wasu suke jurewa, wato kaman za a zo za a yi aiki a rana, wani ana ruwa, ka san da kuma rana mai zafi da sauransu.
Haka ne. Gaskiya. Haka ne.
Su ba su iya Haƙurin wannan.
haƙurin wannan. Na'am.
Me yasa, lalaci ne ko kuma dai jin daɗi ne na rayuwa?
Wato kamar kamar shi sa Nake ɗaukar misali ne kamar yadda yar uwa ta yi magana da baba ya yi magana, wato kaga muna son sauƙi ne da yawa kawai. Wato Awal, wannan abun ba fannin bul ba ne kawai yake damun jama'a mu. Kaga baba ya yi maganin community mu, al'umman mu, ya kamata a ce wallahi mu yi haƙuri da wahala. Ka gane? Kuma shi wannan ƙwallon ƙafan da kake ganin shi nan, daga cikin kashi 100, 99 da suka samu amfani wannan sun wahala. Ya nuna cewa in ba wahala ba, ba za a samu cigaba ba. Kawai kar ka nemi ka tambaya baba, Malam Awal, rashin ci gabanmu na ƙwallon ƙafa rashin haƙuri ne daga cikin abubuwan da muka lissafa, ko rashin haƙuri. Don ƙwallon ƙafa akwai ƙa'ida da dokan da take da haji kuma tana da kishi. Ƙwallon ƙafa ba ka haɗa ta da wani abu.
Isiyaku, na ƙara bayani akan maganan da kake yi.
Na'am.
Ɗazun nan Awal ya yi ma na gida tambaya.
Eh wallahi.
Farkon tambayan da kai masa, a amsan da ya baka, me ya gaya maka? Travail.
Eh wallahi baba, Allah ƙara maka albarka.
Beaucoup de prière.
Da addu'a.
Ma'ana in baka yi aiki ba, in baka Haƙuri, baka girmama
girmama.
Da addu'a.
wanda suke horar da kai, kuma baka Addu'a.
addu'a. Wato baba, Wannan abun ya nuna cewa kawai kana zaune gida kana addu'a ba shi ba ne mafita.
zaka.
Wato wannan ita kawai sirrin Na ƙwallon ci gaba, ƙwallon ƙafa.
Ita ce.
Ce.
Awal Yarima.
Na rayuwa ma gaba
Wannan gari ya shahara ƙwallon
Na rayuwa ma ba fannin bol ba kawai.
Na ce ba baba, Wannan yaro ya shahara fa ƙwallon ƙafa.
Abin da zaka yi.
Shi ke Yanzu haka yana samun cin abinci.
Alhamdulillah.
Ai ya kamata ya fito ya yi batsa, ya rungume alƙadarin girman kai, ya wani gangara. Amma ka ji abin da ya ce? Ya ce ka yi aiki. A ya shahara, duniya ta shaida cewa ya shahara a ƙwallon ƙafa. Amma ya ce har yanzu koyo yake. Ai magana Hausansa kenan. Aiki wato har yanzu koyo yake. Bayan haka yana haƙuri da juriya da girman gabar shi. Bayan haka ya ce ya sa Allah gaban al'amarinsa.
No.
Wato ma'ana yana muka maganar rabo, kana iya ka yi aiki, ka yi juriya, ƙwallo ba rabonka na cin abinci ba ne.
Haka ne.
Mafi zaɓin, mafi alheri shi Allah.
Shi Allah.
Al'amarin Allah shi Allah Awal. Awal, da kai da ka tashi kana matashi kana yaro, ai baka san zaka gabatar ba. Wani abun da kai fanni daban ne, amma yau ga inda Allah ya yi cin abincinka. Ba mamaki haƙurin da kai da juriya, Allah shi san mafi alherinka, i kawo ka wannan salo.
Gaskiya.
Ba mamakin ka auna baba lokacin da baba bai, ina ga a tsammani na bai taɓa ci zai zo ya horar da tafiyan bul ba.
Haka.
Amma tun da Allah ya ga akwai imani, akwai son yara, ka san son yara shi Allah ya gina maka imani ba. Tattara yara akwai wahala.
Akwai wahala.
Shi sa ai kai daga jinjina baban na Plateau. Wallahi tallahi. Haka hajiya tana zaune, ba mamaki lokaci wani lokacin abu take ta yi kaza. Ga mu nan. Haka ni ma, Ni abun da na so yi, wallahi da abun da Allah ya sa nake cin abinci, tafi sun rabu.
Haka ne.
Awal.
Hanyar su daban ba.
Ko ka haɗa su.
Haka ne, haka Allah yake
Shi sa mu addu'an mu a nan daga cikin kasan wannan da hanya da dama da za mu wato mu faɗakar.
Isar da sako.
Mu abin da muke ce, muna yi ma kowa fata alkhairi, amma muna ce kowa ya bar zaɓin a hannun Allah.
Masha Allah.
Eh, shine magana.
Masha Allah. Masu kallo da sauraro, za mu ci gaba kuma kuna jin da yadda wato ainihin tattauna muke kasancewa da wato ainihin bakin namu a wannan shiri na Zauren Matasa. Kuma wato a batunmu na yau, a matasa masu buga ƙwallon ƙafa. To, sanin cewa a nan ƙasar Kamaru ana ta fafutuka, ana ta maganganu. A makonnin da suka gabata, makon da ya gabata an yi wato ainihin zaɓe na wato ainihin ƙara zaɓe na shugaban ƙwallo na ƙafa na nan ƙasar Kamaru, wanda Samuel Eto'o, wanda shine ya lashe wato ainihin wannan, wanda hakan nan kuma a cikin wannan yana samun wannan matsayin shi wato ainihin a Marc Brys, wanda shi yake horar da wato ainihin 'yan wasar ƙasar Kamaru, wanda Samuel Eto'o ya masa takarda wanda ya sallame shi daga aiki, duk da cewa da Marc Brys ya yi wato ainihin watsi da korar da aka yi masa daga wato ainihin mukaminsa na kocin ƙungiyar Indomitable Lions na Kamaru, yana mai dagewa cewa zai ci gaba da riƙe wato ainihin mukami a ƙarƙashin ikon ministan wasanni. Martanin nasa na zuwa ne bayan da hukumar ƙwallon ƙafar Kamaru ta kore shi ba zato ba tsammani a ranar 1 ga watan wato ainihin Disamba, sakamakon takaddamar da ta wato daɗe tana wato ainihin takun saka tsakaninsa da shugaban hukumar Samuel Eto'o. A Marc Brys ya ce Eto'o bai da hurumin korarsa, ba shine ya wato ainihin kawo shi ba, ba shine ya raba ta wato hannun wato ainihin contract ɗinsa ba. Ministan wanda ministan wasanni ne kadai ya sani, saboda zai ci gaba, saboda haka zai ci gaba da aikinsa har watan Satumba 2000 da wato ainihin 26, wannan contract ɗinsa zai kawo ƙarshe, in ji shi wato ainihin Marc Brys. Ba me za ka iya cewa akan wannan magana na Marc Brys, wanda sanin kankanin cewa shugaba na ƙwallon ƙafa na Kamaru Samuel Eto'o, wanda an dinga samun matsaloli da shi da ministan wasanni da kuma wato ainihin shi wato ainihin coach din mai horarwa, wanda a yau an sallame shi, ya samu sallama ga wato ainihin Samuel Eto'o, wanda shi kuma ya ce ya yi watsi da wannan sallama, wanda ba Eto'o ba ne ya kaddamar da wato ainihin sayinsa contract ɗinsa lokacin da zai fara aiki. Saboda hakan nan shi bai san wato ainihin Eto'o ba, saboda haka ba zai tafi ba, zai ci gaba da aikinsa har a watan Satumba na wato ainihin sabon shekara. Me kake gani akan maganar shi Marc Brys?
Madalla Awal. Kaga maganan Eto'o, Marc Brys da ministan ƙwallon Kamaru, don zan ce ministan, ba ministan ƙwallo ba, ministan Wasanni gaba ɗaya, an samu matsaloli da yawa.
wasanni.
Kuma a matsalolin da aka samu, an juma wato ana mu wato mu masu sauraron su, an juma ana wasa da hankalinmu. Na farko, kaga lokacin da aka zaɓi Marc Brys, shi Eto'o ba tambaye shi ba, minista ne ya ɗauki wannan wato nauyin in ya zaɓi Marc Brys. Yanda ƙa'idan zaɓen Marc Brys take fada, minista takan iya zaɓen wato shugaban ƙwallo a Kamaru. In ta gama zaɓe, sai ta ɗauka ta ba ma ita federation. Yanzu federation da amincewanta da ba amincewanta ba, yanda dai muka gani da aka miko Marc Brys federation, Eto'o bai amince ba da farko. Daga baya aka zo aka samu matsaloli, ya zo ya amince har aka soma tafiya. To a tafiyan inda aka yi, aka ci gaba da samun matsaloli. Shi ma lokacin da ya zo bai mayar da hankalinsa ba, ya yi abin da ya kawo sa. Ni abin da zan iya faɗa kenan. Ya zo ya shiga wato ainihin matsalolin da federation take da shi, Da ita Da minista.
Da Fecafoot. Da minista.
Da minista. Shi sa kaga muka zo muka kasa wucewa na tafiya gasar kofin duniya da za yi ta insha Allah shekara mai zuwa. Yau federation ta ce abin ya ishe ta. 'Yan Kamaru su ma abin ya ishe su, an gaji. A tafiyan da muke yanzu, muna so mu tafi a cikin lumana, mu yi sabon tafiya. Kuci-kucin maganan da aka samu lokacin da Marc Brys yake nan da minista da Eto'o, duk an gaji da wannan. Abu ɗaya muke so yanzu, su mayar da hankali su yi abin da yake gabansu, kowa ya zauna a matsayinsa. Shi sa ka ga lokacin da aka yi sabon zaɓe a ita federation in, minista ya rubuta wato ma shi ɗan uwansa minista cewa il faut ka tsayar da wannan zaɓe in, parce que wannan zaɓe in akwai matsaloli da yawa. To kaga amsan da aka bashi. Har aka zo aka yi wannan zaɓe in, aka kuma ba ma Eto'o.
Ya lashe.
Ya lashe wannan zaɓe. Yau ya nuna ma duniya cewa shi ne mai da gaskiya. Me yasa zan faɗi wannan? A duk matsalolin da aka samu, an ba shi rashin gaskiya, ya zo ya miƙa hannu, ya ce na yadda, mu tafi. Aka tafi, me ƙarshen in? Kamar ba ta kofin duniya.
Haka.
Shi ne kaga yau ya ce zai yi aikinsa, zai yi abin da yake gabansa. Kuma a duk abin da yake yi yana aiki da ainihin dokar ƙasa, dokar ita Fecafoot. Shi sa kaga da bai wannan aikin in, ina tsammanin cewa da bai kuma lashe wannan zaɓe.
Da an zubar da shi.
Da an zubar da shi. Yanzu ya kawo mana wato sabon staff technique da za ta yi aiki. Lokacin nan ba lokacin jaye-jaye ba ne, parce que muna da babban competition Africa a gabanmu, a ba su su yi aiki. Kuma na ga sabon salasiyan da aka yi, ina tsammanin cewa nan zuwa gaba, inda aka bar yaran nan tare, Kamaru za ta yi abin mamaki.
To kamar shi Marc Brys da yake da cewa yake dagewa kan cewa shi bai zai tafi ba saboda contract ɗinsa sa ƙare ba, kuma ba Fecafoot ba ne ta wato ainihin.
Eh to, Marc Brys yana dagewa cewa shi contract sa bai kare ba. To ai abin da nake so ka gane, Marc Brys bai da ƙarfin da zai kai karan Fecafoot, FIFA ko kuma ita TAS. Marc Brys yana nan wato kamar fonctionnaire da minista ya ɗauka ya ba mu Fecafoot ta yi aiki da shi. Yanzu Fecafoot ta ce ba ta son shi, ta ɗauke shi ta mayar da shi Wurin minista.
wurin minista.
Abin da yake wucewa kenan. To duk wani magana da Marc Brys yake yi, maganan shi ko kuma contract da ya sa yi, wannan ya gano shi da shi da minista, bai shafi federation ba. In kana sane, lokacin da Marc Brys zai sign contract shi, Fecafoot ba ta zo gurin sayi To kaga da ta zo a wannan lokacin ta goga sayinta a contract Marc Brys, da yau ita ma wannan magana zai iya shafanta.
Haka ne. Kenan wato Marc Brys ya samu wato ainihin ɗaurin gindi a wajen Fecafoot, shi sa ya dinga wato ainihin sakakkancewa, ya dinga wasu a yadda muka dinga gani tsakanin shi da wato ainihin shi Samuel Eto'o, yadda aka dinga samun wato ainihin saɓani.
Ka san an samu saɓani, an samu tashin hankali.
Sosai.
Yanzu aka ce gara kowa ya jera makamansa don a samu a yi tafiya mai kyau. Samuel Eto'o ya ajiye makamansa don a samu a yi tafiya da kyau saboda ci gaban équipe nationale.
To ya tsakanin minista da shi Samuel Eto'o akan wannan magana?
To tsakanin minista da Samuel Eto'o, kowa dai zai iya kawo nasa tunani. Ina tsammanin cewa biyun nan ba za su taba jituwa ba, don akwai ɗayan da yake so ya yawa kan ɗaya, ɗaya kuma bai so ya yarda wani ya yawa kansa. To kaga ba za ya samu zaman lafiya ba.
To kana ganin cewa hakan ma ai har yanzu ba samu wato ainihin yadda za a samu kwanciyar hankali a yi aiki sosai a wato ainihin Fecafoot?
Amma in ka ga yanayin kwanan nan, muna tsammanin cewa Fecafoot za ta yi aikinta, sabila da Kaga minista da ya sabar mana cewa in Fecafoot ta yi magana, ya fito ya bayar da amsa. In minista ya magana, Fecafoot ta fito ta bayar da amsa. Amma tun da aka yi sabon zaɓen nan, ban ji minista ya fito ya yi wani magana kan. To ina tsammanin cewa shugabanninsa sun ce masa ya miƙa hannu ya bar Fecafoot ta ci gaba da aikinta. Shi sa kaga har zuwa wannan lokacin in ana tafiya ne akan wannan yanayin.
Masha Allah. A Malam Isiyaku, Ya kake ganin sabuwar wato ainihin sabuwar ƙungiya da aka ɗauka, kun ce sabon mai horar da 'yan wasa na wato ainihin ƙasar Kamaru?
Na'am. Na'am.
Ya kake gani? Kana ganin cewa za a samu aiki sosai wanda za a samu abin da ake so da wannan, duk da kasan wasu suna ta korafi a kai cewa a'a, wannan bai cancanta ba, bai da wani wato ainihin matsayi, bai da.
Gaskiya. Haka ne.
Anaka.
To Malam Awal, bayanin ka yana so a fara shi daga farin alkalami ne. Kaga an samu cama kwala ƙwarai da gaske, an yi tashin hankali, abin da bai taka kara ya karye ba. Domin wannan abun akwai tsare-tsaren da aka yi da doka da a rubuce tana nan. Bai kamata da an zo wannan gurin ba. Shi sa ni a tunanina da minista da shi wanda aka wakilta ya ƙi kore ƙwallon bol ba su karrama Kamaru ba gaba ɗayansu, domin an bar mu kawai jama'a waje, ƙasashen waje muna ta jin kunya, saboda ba ƙaramin abun kunya muka yi ba. Wannan ta farko ne, don abun da ya kamata yana rubuce doka. Wannan shi wakilta shi aka yi minista, wannan ito kuma zaɓensa aka yi, kasan shi zo ake a zaɓe shi. Kaga sun kawo bambanci tukuna abin. Shi ne ni ƙarin bayani na ina so tun da yanzu an zo an yi zaɓe ta biyu, an ba ma wannan shi wanda yake wakilcin ƙwallon bol Kamaru. Ni ina so in ba yadda da su dama a baya ba, tun da ɗaya ya samu abun yi, ina so a bar mara hanya yi tafiyar da wannan shekara hudun tasa. A ƙarshen wannan shekara 4 mun iya mu zo mu kawo, me nake nufi, za mu zo mu duba sakamakon aikin da yi. Ni a so a shawara na, tunda an samu camakwala dewa tsakanin minista da wanda aka wakilta ne ƙwallon bol Kamaru, tunda an yi zaɓe na biyu, ina so a bar mara hanya, a ba su farin yanki, a ba su yi aiki. A ƙarshen, in Allah ya ba mu auren rai, ƙarshe shekaru 4 nan mun sani in tara ne, in shi eto ne matsala ko minista.
Ko minista ne matsala.
Ko ya ga shawara na Awal, in yanzu tun da ya ce ni kam a so na.
Wato yanzu kai baka da wato ainihin cewa ga wanda yake da matsala, ga inda matsala take, ga inda kamar shi baba ya nuna shi ga inda matsala take.
Awal, gaskiya wanda ya ce maka bari in gaya ma gaskiya, an nuna maka gaskiya a wannan tafiyan, duk wanda ya ce maka ga mai gaskiya ga mara gaskiya, bai adalci ba. Baba yana da duwa ya mari wato bayaninsa, amma ni a tunanina duk wanda ya zo yin, wallahi duka biyu ba su karrama kasan Kamaru ba. Kowa alƙadarin girman kai ya goya, ni ne wane, ni ne wane. Wa'anda kuma aka bata lokacin mu ne, don muka ta ba ma MTN da Orange, muka ta sa musu credit, muna ta jin wannan abun. Ka gaya mini da Allah, a shekaru biyun da aka yi wannan, me ya karu a gwamnatin, me ya karu a kuɗin mu na ƙasa, ko kai da ni me ya karu a jikinmu?
Ba ko.
Maganin gaskiya, wallahi kawai kowa daga cikin biyun nan ya goya alƙadarin girman kai ne. Kuma wannan matsala wallahi ba layi na ni da kai ba ne, kawai ka bar su. Wannan tafi ƙarfin tunani ni da kai, wannan abin nasu nan. Shi sa nake so yanzu tun da shi na ga kaman yana so a bar sai aiki, ni shawara ta wannan shekaru hudun nan, tun da rubutu doka ta ce shi ne mai wakilcin balon, wancan shi shiga yayi saboda shi akwai manyan manyan sama. Tun da shi ne mai wakilci, haka muke gani a sauran ƙasashe, waɗanda ake wakilta kun da aka zaɓa ana bar musu a ba su lokaci. Kai ba baka shekara 4, ga abin da muke so shi a bar ma allo da alkalami. Ƙarshen shekarunka 4 shi mu zo mu auna, mu duba mu gani ya salon tafiyan, ya setin tafiyan, ya aka yi. A nan za mu zo mu maka biro, mu sa maka lamba. To ni abun da nake ba da shawara ne, tunda an samu camakwala yanzu, sakamakon wannan camakwalan ba mu je kofin duniya ba. Awal, yanzu da zan maka tambaya, ka sa abin da muka batar, rashin da muka yi tafiya, rashin kofin duniya?
Gaskiya.
A kuɗaɗe, Rashi yanzu ko ni da kakon shi da muka yi a mutunci, yanzu dan waye tafi kofin duniya, dan Senegal, shi mana bakin ni da kai sun je ba mu je ba. Ko a mutunci kawai ai muna jin kunya, yana mana zafi, ko don za mu ɓoye, yana mu da ciwo. Shine kishin ƙasa. Ni abun nan yana mun ciwo saboda ba su karrama ƙasa ba. Ƙasa ya kamata da ruwa kan kowa. Dan adam bai kamata ya goya alƙadarin girman kai saboda son kansa ba. Shi sa barar ce maka a wannan abun ga gaskiya ga ƙarya ba. Don kowa in ka je jama'an shi mai wakilcin ƙwallon bol, jama'ansu gaba ɗaya ba su zaɓen hagu da dama, yana da gaskiya kawai, ba su ji komai. Jama'an minista, ko a bacci ka tashe shi, shi minista ne mai da gaskiya.
Minista, Wato kowa dai Kowa dai na da inda.
To shi sa nake so wannan abun, tunda muna da shugaba mai ƙasa na nan yanzu, aka zaɓi mai ƙasa ya ba ma wannan da aka ba sa wakilcin bol shekarunsa 4n da ya samu nan ya yi aiki.
Ba da dama ya Aiki.
Tun da dai mun ga ya fara saka jama'an da muka gani, ko don mu ci akwai wanda ba kira ba zai kawo damuwa, amma jama'an da na gani ni a tunanina an fara eh yau shi ke da gama magana.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Eh wallahi.
A Baba Hussein, a daga cikin 'yan wasa wanda aka gayyato a wannan wasan da za a yi na gasan ƙwallon kafa na kofin Afirka, akwai wasu daga cikin 'yan wasa wanda aka gaba kira su ba, kuma da su ne aka buga na kawo wato ainihin mataki na zuwa halartar kofin da za a yi na Afirka.
kofin gasar Haka.
Akwai wasanni kamar akwai Vincent Aboubakar, Choupo-Moting, su Martin Hongla da kamar su Tchatchoua da kuma Onana da sauransu da hakan wanda ba kira ba. Kana ganin an yi musu adalci?
To, Awal, abin da nake so ka gane, wannan tambayan da kake mi, wato kana son amsa, wato tambayan nan bai cika yi mini ba. Zan gaya maka don me yasa. Ba ni na sa su a gefe ba.
A wato a matsayinka, wato a matsayinka, a'a, wato a matsayinka, a matsayinka, a matsayinka, A matsayinka na ɗan ƙasa wanda ya san fannin bol, a matsayinka kuma na horarwa, na mai horarwa, ka san bol, ka san yadda yake.
Ina zuwa, ina zuwa. Awal, ina zuwa. Kaka ina zuwa. Zan zo. Haka. Haka.
Wato ni tambaya nake, kana ganin cewa an musu adalci? Ya kamata a ce an bar su? A yanzu ra'ayinka za ka bayar a kai.
Awal, ka kuse da ka bani na gama magana da ka samu wato bayani akan ansan ka. Kaga shi sabon mai horarwa da aka sa a yi ta Salasiyar Kamaru, shi ya ɗauki wannan nauyin sa su a gefe. Yanzu mu da yake mun san abin da yake wucewa, za mu yi bayar wato da albarkacin bakinmu game da ra'ayinmu game da wayannan 'yan wasannin da aka sa su a gefe.
Ra'ayi.
Amma ni in na duba abin da zan iya faɗa, in dai zan shiga cikin ƙarƙashin magana, 'yan wasan da ba kira sunan ba, ina tsammani zan kuma dawowa tambayan da kai ma international Abubakar na gida game da farkon tambayan da kai masa. Ya baka a cikin amsan da ya baka akwai wata magana da ya magana, maganan discipline. In ka duba ka ga cewa matsalolin da muka samu a duk tafiyan da muka yi na campaign, wato qualification na kofin duniya, wato mun samu wayansu 'yan wasan da suka kawo mana wannan disorder din.
Daga cikin wanda aka sallama. Wanda ba a kira su ba.
Daga cikin wanda aka da ba kira su ba. Kaga na farko zan ɗauki shi golan.
Onana.
Ana kuka da shi cewa ya kawo matsaloli da yawa a cikin Salasiya, akan cewa bai jituwa da shi president Fecafoot.
Na.
Ba so ɗaya ba so biyu ba, tun wancan gasar kofin duniya da muka je da aka yi a Qatar. Tun daga wannan lokacin ya soma samun matsaloli a cikin Salasiyar Kamaru, har ya zo ya samu matsala da shi wanda yake horara wannan zamani, Rigobert Song, ya bar ma Salasiya ya tashi.
Ana tsaka da kofin duniya.
Ana tsaka da wasa Kofin duniya.
Ya tashi ya koma wato clubsa, ka gane? To ana ci gaba da tafiya, aka ga cewa wannan abin in ci gaba yake akan me, akan yana a wannan lokacin yana da mai tafa masa baya, kowa ya shina, ba abin boyewa ba ne. Shi president federation Onana na nan kamar ɗa ne a gurinsa.
Haka ne.
Kuma duk da kake, duk wani gurin da kake, in dai kana da ɗa a wannan gurin in dole ne ka tallafa masa.
Gaskiya ne.
To har ya zo wato wata fanni da shi ɗa yana so ya saba ma uba, uba ya ce shi kuma bai zai yarda ɗa domin ɗansa ne ya saba masa game da abin da ya wato game da abin da na duk jama'a ne. Shi sa kaga ya juya masa baya don ya shiryu, ba wai ya juya masa baya don ya yarda shi ba ne, a'a, ya ce masa kaga Salasiya tana da wato ita doka da duk wani ɗan ƙwallo ya kamata Ya bi.
ya bi.
To na ga kai ba ka so ka bi wannan ita dokar in ba ka bi wannan dokar in ba, ba za mu shirya ba. Yau ita Équipe Nationale ta samu matsaloli, an samu wato a cikin yaran da suke zuwa Équipe Nationale an samu clan kusan guda uku.
Kungiya ƙungiya.
Eh, ƙungiya ƙungiya za ta yi wato guda ukun da aka samu a ita a cikin Eh, yan tawagan a cikin Salasi.
a cikin 'yan tawagan.
To kaga me ya kawo duk wannan? Kuma mun san cewa in dai kuka zo Salasiya ku yi abin kawan da ya kawo zuwa wasa, amma ya zama na cewa su wa'annan 'yan wasan in suka soma siyasa, suka shiga fannin siyasa. Wannan ba wanda zai ce bai gani ba, kowa ya gani.
Haka.
To ina tsammanin cewa shi sabon mai horarwar da aka saka ya keɓe su saboda wannan matsalolin da aka samu.
Yana gudun kar a samu kuma.
Kara kuma samun wannan matsalolin in saboda ya samu ya aiki a cikin Lumana.
lumana.
Shi sa nake tsammanin cewa Andre Onana ya sa shi a gefe. Vincent Aboubakar, kowa ya amince cewa Vincent Aboubakar a tafiyan da muke yi yanzu kan
Ya manyanta.
Ya manyanta kuma bai kawo mana komai duk wani lokacin da ya shiga.
Saboda ya gaji.
Ya gaji. Shi Zambo Anguissa, na ga dai kowa na kiran sunansa, amma da yawa ba su san dalilin da ya sa.
Ya aka ce bai da lafiya.
Wala.
Shi sa ni ma cikin jerin wanda ban san ko sa.
Shi bai da lafiya. Haka Choupo-Moting ma shi ma bai da ƙwararren lafiya, shi sa kaga Aka dakatar da shi.
aka dakatar da shi.
To amma ya kamar ya yi korafi ya kai akan rashin kiransa da bai ba shi Choupo-Moting.
Ya mai da martani ne wai?
Kai, ban ce ba.
To ba shi na bari shi dai bincika. Amma gaskiya ban samu labari ba.
Ban ce ba. Ni wato ina baka information daidai Na cikin gida.
Haka ne. na cikin gida. Na.
Ok.
Haka. To akwai kuma Shingamale, shi man da aka sa shi a gefe. Wannan ba shi mun dawo kan shi ba ma.
Haka ne.
Kowa ya ga abin da Da ya faru da shi.
da ya faru da shi.
Kaga wato suna cikin wato 'yan wasan da suka dinga kawo mana matsaloli,
kaskanta kasa kare.
cikas.
Cikas a cikin Salasiya. A tsammani na shi sa nake tsammanin cewa aka sa su a gefe.
To kamar shi wannan Cacuwa wanda
To shi Jackson Tchatchoua, bara yin baka amsa kan shi ba.
ana ganin cewa yana
Ko ni ma na yi kuka wato rashin Paske na ga ƙorafinsa, na ga wato kuriciyansa, gudunmawansa da ya dinga kawo lokacin da aka dinga gayyatarsa Salasiyar kamar.
Rashin gayyato sun da aka yi.
To yanzu shi coach ne ke da Wala shi ne ke da ƙarshen magana.
Shi ne san abin da ya sa. Masha Allahu. To masu kallo da sauraro, kuna ji da yadda wato ainihin tattaunawar ke kasancewa da ni da wato ainihin bakinmu a yau insha Allahu, wanda daidai wani lokaci za mu je mu duba injiniya, mu je mu ɗauke saututtukan muryoyin masoya insha Allahu wanda suke sauraron mu. Injiniya, mu je za.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Da mata.
Alaikum assalam.
Na muku fatan alkhairi da fatan kuna nan lafiya cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Ni dai suna na Hafsat. Ra'ayina kuma kan wannan zauren matasa shine Musulmai gaskiya ba mu cika damuwa da wasan ƙwallon ƙafa ba a da, amma yanzu kam Alhamdulillah an yi évoluer, har ma ana kai yara école de foot kam ai alhamdulillah an samu ci gaba, kuma a hankali insha Allah za mu kai mu ma.
A da, gaskiya.
Za a san mu, za a kuma ji mu a gan mu insha Allah, amma sai a hankali yanzu ne fa mutane suka ɗan fara mai da kai akan abin ɗin. Da kam gaskiya ba mu cika yin shi ba, amma yanzu kam alhamdulillah an samu ci gaba. Na gode sosai, a tashi lafiya.
Masha Allah. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, injiniya Malama Hafsat daga Garoua-Boulaï. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Na'am, injiniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fata an tashi lafiya. To Mama a Yarima, barkan ka fa, barkan ka fa da wayewar gari. To da sauran baƙi su Baba ne, dukkan su dai ga su nan dai da baki ɗaya da ke ma ƴata kai, masha Allah, masha Allah, barakallah. Batun sha'anin ƙwallon ƙafa kan abin sai a hankali. Wallahi akwai waɗansu malamai a da da suka dinga kushe batun ƙwallon ƙafa. Amma kaga yanzu dai ana gwada cewa idan dai yaro zai ƙwallon ƙafa, to zaman to yana da addinin shi.
Na'am.
Yaro yana ƙwallon ƙafa yana da addinin shi. Lokacin sallah yayi, yaro zai tashi ya sallah. In watan azumi yayi, yaro zai azumi. Kuma shi ne abu mai kyau. Ko da ɗa zai tafi ƙwallon ƙafa, ya zama an tarbiyyar da shi da sha'anin addini. To waɗansu iyayen ƴaƴa kuma suna saki yara hakan nan, a je a yi ta dai sana'a hakan nan babu addini. To kuma wani shi ne ya haramta. Wallahi ni ma ɗana Abba haka ya so ƙwallon ƙafan nan, na daga za ku san shi ma wanda ake kiran shi Benzema.
Benzema.
Shi ma haka ya so, mu kai shi a can Bonamoussadi. To wallahi duk ɗan aikin da ya samu a unguwa, kai yara yake school da safe. To in ya tafi can ƙarfe 6 zai dawo lokaci ya shige. Shi na ga cewa kai ya haɗa aiki da ƙwallon ƙafa. Wallahi kenan abin shi ya lalace hakan nan wallahi. To Ubangiji Allah ya taimaka ma wannan yaro. Mu yanzu addu'ar da za mu yi mana shi na gidan nan, wannan kira da aka yi mishi, Ubangijin Allah ya fishe mu kunya ƙasan Kamaru.
Amin. Amin ya Rabbi.
Don ganin da aka an zaɓe su, an zaɓi yara banza, don kun sani kullum ina ganin da bambur, ina ganin da bambur, in gana Canal da in gana Equinoxe, suna kushewa kamar maƙiyan Fecafoot, suna kushe cewa yaran ba za su yi réussir ba. To addu'a za mu, Ubangijin Allah ya sa wannan yara su yi réussir ko da saboda na gida. Allah ya ba su sa'a. Ubangijin Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya.
Amin ya
Ko zan wani ɗana mu don ɗan farko kenan Bahaushe a Nobel. Ɗan farko kenan Bahaushe a Nobel da ya shiga équipe nationale. In ya shige da Nuhu Tolo shi makiya ne. Amma Bahaushe a Nobel kan farko da na fara ganin kenan. To Ubangiji Allah ya taimaka mana, Allah ya taimaki na gida, Allah ya taimake shi, mu duka mu yi mishi addu'a. Mu duka Ubangiji Allah ya taimake shi. Ko in ya samu wannan abin nan, in suka yi nasarar wannan ƙwallo, ko bai ba mu komai ba, mu dai Nobel mu ya tashi, kuma suna wasa Nobel ya ɗagu. Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah ya taimake su gabaki ɗayan su.
Amin ya
Allah ya sa a dace. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na sake dawowa. Ni dai a gaskiya tsakanin minista da Samuel Eto'o, ni a gurina Samuel Eto'o shi fi gaskiya. Don me yasa aikin shi ne minista shiga ciki yayi, ya shiga cikin kuma domin a yi kaso da shi ne. In ka ga ministocin kamar sun baƙe-baƙe a cikin shagulgula, suna so kuɗin wannan abin ya dawo hannunsu. Kuma gaskiya ita na da gaskiyan shi, shi sa shi bai yadda ba. Kuma rashin tafiyar Mondial nan, wallahi su ministoci ne. Don me yasa ƙarshen lokacin nan voyage su Lyon, Fofoti Tolo shi ke tafiya da su, shi kuma Tolon nan ba aikin shi ba ne. Ya tafi da su wasan muka ɓata da mu da Kwatinin nan, muka yi match nan, abin muka zuba da point 3 mu. Kuma su wa suka tafi da Lyon, ministoci ne, suka wasu a rufe da su suka kwana, gari ya waye suka ɗauki kafa suka tafi. Suna isa kuma da yamma za su yi wasa da kowa shi gari, duk sun gaji. Muka je ƙasa kamar Kwatini, muka je muka yi match ne da su. A nan katmit ta shige mu. Ni a gani na laifin minista ne. Dan samari za ka faɗi gaskiya, ka faɗi gaskiya, ba Eto'o ba ne. Eto'o ba shi ya ba, minista ne. Mu da yanzu addu'ar za mu yi, kamar da Eto'o ɗauki yaran nan, shi wannan sabon coach da kawo.
Insha Allah.
Mu yi musu addu'a, Ubangiji Allah ya ba su sa'a.
Amin.
Wani kwalin surutu ba namu ba ne, amma minista shi ne bai da gaskiya. Minista shi ne bai da gaskiya, a gaskiya. Minista shi ne bai da gaskiya. To, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Baba Zuwaira.
Barakatu. Babu mu kenan, Baba Zuwaira, ai Baba Zuwaira kaga ta ce tun match Contre Croatie.
Kana da gaskiya.
a nan kuma Ya A nan aka
Kana da gaskiya. A nan muka batar da qualification a wannan wasan ne.
Lokaci.
A wannan lokacin.
Damuwa ƙwarai da gaske. Tun da muka je muka fara kasa wannan wasa, kuma da kaga wannan wasa ba wai mun kasa iya ƙwarya ba ne. Kaga dai wato abun da ya
Akwai gajiya da sauransu.
Kai dai wato abun da ya kewaye wannan abubuwan daga tashin kamar yawa shirye-shiryen tun da muka kasa, kuma ka san Allah mai adalci ne.
Haka ne.
Awal bayan da za a yi a ce kai tun da safe ka tashi ka shirya, tun Alhamis kake tanajin Juma'a, ni kawai ni gani nan saboda ni ne nake da kalmar shahada baki, kawai gani nan ni ne kawai shi ni Allah ya fi so shan zo yi. Wa'anda ga suka wuce ƙwallon kofin duniyan nan, Awal, wallahi shiri, wani irin shiri suka yi, Allah shi zo tallafa.
Haka ne.
Da kaga yanayin mun nan cama kwaran da aka samu, wannan kwaban da aka yi shi ba mu wannan sakamakon ne kaga muna zaune.
Kuma wannan darasi ne ai.
In aka ci Yawa Awal, kana ji, shi sa ne ba da shawara a bar wannan bawan Allah.
domin a samu a gyara.
In aka ci gaba, Allah shi maza abin kwatance, Awal, a duniya. Kamarun da ake tsoro dama aka ci abin da ya baka tsoro ya baka tausayi.
Haka.
To mun fara ba da tausayi mu yanzu, ba abin tsoro ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu kai wanne cin ne ta duniya mai tsoron mu da Kamaru?
A babu.
Tunda Eswatini suna cikin daga cikin ƙarshen cin bol duniya, sun zo sun yi da suka ga dama da mu. Kai wa dai zai ba mu, wa muke ba mu tsoro?
Allah.
In ana so abun ta dawo, kowa ya aikinsa. Kuma Awal, abu ne a rubuce, ƙa'ida ne da doka. Ƙasan Kamaru dama ƙasa ne da take da ƙa'ida, ƙa'ida ne wanda aka wakilta ne kaza yana nan, wanda mai jagora yana nan. Wannan tun da ya samu shekara hudunsa, ni nake shawara nake bayarwa, tunda mu ba kuma daga cikin masu ɗaukan matakai, a bar sa wannan shekara 4, ƙarshe shekara 4 mun zo mu yi lissafi.
Haka ne.
Allah ba mu aron rai. Allah ba mu aron rai.
Haka ne, insha Allah. Na'am, injiniya, mu je zuwa na gaba ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Barka da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an wayi gari lafiya. Allah ya sa haka fatan alheri, muna gaida ku ƴan uwa da abokan arziki da suka taru cikin wannan shiri na Matasa, zuwa matasa.
Volume.
Allah Ubangiji ya sa a tashi lafiya. Alhamdulillah ala kulli hal, ni ƙwallon ƙafa insha Allah malamai sun yi magana a kai, sun yi abubuwa da dama da aka komi na akwai alama akwai haram. To gaskiya abubuwa waɗanda ke faruwa na ƙwallon ƙafa, in mutum ya ɗauke shi akan sana'a ta duk dai malamai sun yi bayani a kai, ba laifi a kan shi. Amma dai kam wani sa'in ra'ayoyi na mutane samun saɓani sai ga mutane sun tafiya. To alhamdulillah, kamar yadda muka ga 'yan uwan Hausawa suna ƙoƙari su ga cewa kanukanmu sun waye da zamanin da ake ciki, saboda abubuwa suna canzawa, zamani na zakkuwa da abubuwa. Ko babu duniya babu abin da ke karɓuwa kamar ƙwallon ƙafa a wannan lokaci. Saboda abu ne wanda yake wasa ta wadda ke ƙaƙale idanun mutane sosai sosai a faɗin duniya. Insha Allah kuma muna fatan Allah ya sa 'yan uwan matasa su gane kuma su ci amfanin abu. Kuma alhamdulillah, kamar yadda
Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Mayya suka Hausa suka ce suka riƙe mana kanun maciji, mu ta wasa da tururuwa, mu ta wasa da bindin maciji. To ai sai mu ce mun gode ma Allah da mun samu ƴan uwanmu su koci Sulemani da sauran dai ƴan uwa baki ɗaya. Da Allah kuma wannan ɗan uwa namu da ya samu zarcewa a wannan matsayi, Allah ya kai shi wajen daraja, Allah ya taya shi.
Amin.
Amin.
Amin, amin.
Amin.
Amin. Amin.
Da ƙasa su da kuma ƙasashen Afirka abin alfaharin mu na baki ɗaya. Da kuma muna jin daɗi a ce harshen mu ɗan uwanmu a Bahaushe ya kai wani fanni wanda muke gani a wasu ƙabilu ne farko ake ba ma. Da haka muna taya shi murna kuma Allah cika mishi burin shi na alheri ya ba mu ire-iren su baki ɗaya da 'ya'yanmu da kuma ƙannenmu baki ɗaya. Ni naku Muhammad Abubakar Benin.
To masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi Muhammad Abubakar daga Benin. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi da addu'a. Amin ya rabbi, amin summa amin. Na'am, injiniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fatan muna cikin koshin lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
To haka ya kasance, alhamdulillah. To Yarima Awal, ina gaishe ka da dukkan invité wanda ka gayyata gabaki ɗaya. Muna jinjina wa Hausa Bakwai da kuma irin ƙoƙari da ake yi na faɗakar da al'umma cikin Kamaru da duniya gabaki ɗaya, musamman Malam Bahaushe da kuma Wato dai kabilu biyu, kabilan Hausa da kabilan Fulani, domin kabilu ne daban-daban. Islama ne kawai ta haɗa su. To, game da sha'anin ƙwallon ƙafa nan da yake na ga maudu'i an yi magana. To a gaskiya Muhammad Nagida muna jinjina masa da irin ɗaga Malam Bahaushe da ya yi musamman a ƙasar Kamaru da kuma duniya gabaki ɗaya. Wallahi, to a gaskiya game da ƙwallon ƙafa, Malam Bahaushe bai son wahala ne. Kun san yawanci ko a wancan lokacin wanda muka yi kamar irin su Tijjani Alhaji Mai Doki, su Umaru Chama Lau, ga sunan dai da yawa zan iya ƙirga tun wancan lokacin har zuwa yau. Wato akwai rashin juriya. Kun san yawanci entraînement a wancan lokacin har da zuwa yanzu kama wasu akan yi shi 12 rana cikin ƙunan abun rana da sauransu. To duk wannan shi yake kawo matsaloli ga Malam Bahaushe, domin na gaya muku Malam Bahaushe bai son wahala. Bai son wahala gaskiya fi sabilillahi. Kuma a yanzu wasan ƙwallo ya zama sana'a. Kira ma da muke wa iyaye shine a dinga tura yara makarantar ƙwallo, da yake a can ɗin ma ana karatun boko da sauransu. Mu muna gani shi ne ma mafi cancanta. Kuma akwai arziki da ake samu a ciki, ko da yake komai kaddara ne, rabo ne ga Allah. Za a iya kai mutum kuma bai samu wannan kamar yadda Nagida ya samu ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
To kiran da muke yi kenan. To game da Marc Brys, to a gaskiya Marc Brys ya yi wa Kamaru rashin kunya da yawa, ko da yake laifin ministan wasanni ne, domin ba ministan ƙwallo ba ne.
Ministan wasanni,
haka ne. Ba mu san me yasa ya fi tsoma bakinsa sha'ani, ko da yake akwai kuɗi a ƙwallon ƙafa. Mu fatan mu ma shine kiran da muke wa shugaban ƙasa zaɓaɓɓe wanda al'umma suka zaɓa, wato Paul Biya, da a canja wannan minista, kawo wani sabo domin su samu tafiya mai kyau da Eto'o. Kiran da muke wa gwamnatinmu kenan, musamman shugaban ƙasa zaɓaɓɓe, a canja wannan ministan ɗin. Domin Kamaru na samun cikas saboda rashin haɗin kai ne, ba wai ƙwallo ne Kamaru ba su iya ba, a'a, duk rashin ma qualification da ba yi ba, wato rashin jituwa da shi wannan ministan, wanda su Antoine Bell suna bayansa, kuma su Antoine Bell makiya Eto'o ne, matashi wanda Allah ya ba shi arziki da ƙwazo da sauransu, su kuma akwai hassada a ciki. To gaskiya gara a duba wannan, gwamnati ta duba a canja wannan minista. Muna ganin aka yi haka za a samu mafita, domin a wajen su CAF da su FIFA, sha'anin ƙwallo Eto'o suka sani, ba su san wani minista a wannan ba. Domin idan aka zo aka yi, aka kawo, aka cikas ya samu tsakanin minista da Eto'o a yanzu ne, to ina gani wasan Coupe des Nations ma da Kamaru za su yi, za a tsige ta in ba an yarda da maganar Eto'o ba, domin shi kaɗai aka sani, wannan gara a sani. To Allah rufa asiri.
Amin.
Allah daga kuma Malam Bahaushe inda yake.
Amin. Amin.
Mun daɗa jinjina wa Nagida wallahi da ya daga Malam Bahaushe musamman na ƙasan Kamaru. To ni ma a nan zan tsaya.
To, mun gode.
Abin da zan iya tofa bakina kenan ga yanzu, ban sani ba ko na kuma dawowa daga baya. Ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu Zakari Sadu da kuma technicien Adamu Sadu da dukkan al'umman duniya gabaki ɗaya. Hassan Aloga daga Libreville, na huta lafiya.
Amin, amin.
Hausa Bakwai.
Masha Allah, Hassan Aloga kenan daga can ƙasan Gabon, a Libreville. Mun gode, Allah ya saka da alheri da wannan wato ainihin intervention, ko in ce ainihin wannan abin da kai ma ka kawo na wato ainihin da ƙorafi da kuma wato ainihin shawara. To, masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alheri. Na'am, injiniya.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam Muhammad Awal, babban masoyi.
Na'am.
Barka da safiya da kai da bakinka gaba ɗaya.
Na'am.
Mai magana Baba Shugaban Talakawa daga nan Goma a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Lallai yau na ji, ka san ni duk ko me ake yi aka kawo batun matasa, to na kan tsaya saurara ni ma dan ba da gudunmawa ta, saboda matasa su ne manyan gobenmu. Mu yanzu mun riga mun tafi.
Wato kullum muna duba wato matasan mu su hau hanya masu kyau, mai kyau, wacce za su jagorance su kuma 'ya'yanmu nan gaba. To, na ji batu da ake magana na tattauna akan harkar matasa, musamman akan ƙwallon kafa. To Malam Muhammad Awal, ba ganin ƙwallon kafa ɗin nan ta zama siyasa ta shiga ciki yanzu? Kamar mu yanzu rabon da yau Super Eagles na Najeriya su yi wani tasiri tun daga 2010, lokacin da aka yi World Cup a South Africa, tun daga lokacin aka fara samun matsaloli. Yau siyasa ta shiga cikin harkar ƙwallon kafa kowace ƙasa. Duk iyawarka ba lallai a je irin team team da ake zuwa ana dubawa na Premier na cikin gida da a ɗibi matasa. To yau duk iyawarka baka da uban gida ko baka da hanya ko kuɗi, wallahi ba za a saka a national team ba. Za ka ga matasanmu wanda sun iya ƙwallo suna buga Premier na jihohinsu, amma ba a iya ɗaukar su saboda ba su da kuɗi, ba su da yayan gida. Kuma mafiya yawan su 'ya'yan talakawa ne. Yau a national team za a ga 'ya'yan manya ake ɗauka, a yi musu hanya, a sa kuɗi a yi, kuma ba ƙwallon za su sake su yi ba. Za a ga ɗan ƙwallo ya dage yana ƙwallo sosai ta mutuwa a kulob ɗin shi da ake biyan shi, amma ya zo da ya kamata ya nuna kishin ƙasa a cikin ƙasar shi ya dage, to ba zai yi ba. Yau ka ga mu yanzu Najeriya mun zama 'yan kofi haram da zuwa gasar ƙwallo ta haram. World Cup sau biyu ba mu je ba, har ma mu yanzu mun cire. Ko ba wani abu ne, siyasa ce kawai. Ana amfani da kuɗi, ba a duba cancanta. Kuma ni da zan ba da shawara a wannan lokacin ma gaba ɗaya NFF ɗin su kamata ya ce a rushe ta. In an rushe ta a sake sabon salo. To amma kaga siyasa tana shiga ko ina, tana taɓa komai. Sai dai a fatan gaba, tunda dai ba za a ɗore a haka. To kaga kaman Kamarun ku su ma, kaga Samuel Eto'o na ya daɗe yana taka rawa, ya yi ƙwallon kishi sosai a nan ƙasar ku ta Kamaru sosai, kuma Kamaru ba za ta manta da shi ba, kuma ya san me yake yi. To dama sai kaga ɓangare biyu na an samu tsakanin mai horar da ƙwallo da ministan wasanni. Sai kaga dama akwai takunsa, zai yi wuya ga kansu a haɗe yake, kuma da a ce za su haɗa kansu dole za a yi abin da ya kamata. To kowa yana da interest ɗin shi na mutanen shi da zai ɗauka. To amma batun matasa, matasa muna ƙara musu ƙarfin gwiwa su dage su ci gaba da yin ƙwallaye. Wata rana, ai wata rana wani shugabancin zai canza, za a ɗibe su kuma za su sa riga ta national team a ƙasa su je su kare martabar ƙasa. Mu yanzu kaga a Najeriya ai jesin kawai ya rage musu su sa, amma ba wata martaba da suke kare mana da mutuncin mu na 'yan ƙasar mu. Za mu kashe lokacin mu da komai mu zo mu duba muna kallon su, za ga ba su yi mana wani abin da ya kamata ba. To kuma daga nan zan tsaya, Malam Muhammad Awal, na gode.
Mun gode.
Kuma ga mama na nan, Malam Awal, ka sa ta ta yi shiru wallahi. Tunda ba ta ko ɓangaren su gaba ta ya kamata shi ma yana ta taɓa ɓangaren ƙwallon ƙafa na mata. Ita ma ta ɗan yi tsokaci, ta zama an sa ta ta yi shiru.
Haka ne.
Na gode, Muhammad Awal.
Yauwa.
Baba shugaban talakawa daga jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
Masha Allah, wa alaikum salam. Babanmu kenan, baba shugaban talakawa daga wato ainihin can a Kaduna, can Najeriya. Mun gode da yawa. Baba, ka san Malama Fatima yau tana kallo, duk da cewa ta tofa irin nata, ta faɗi abin da ta sani a kan abin da ya shafi ƙwallon ƙafa, insha Allahu. Saboda haka masu kallo da sauraro, ba za mu ci gaba da ɗaukar saututtuka muryoyin ku ba, za ku yi haƙuri saboda kasancewar lokaci ya kawo, wanda kuma kun ga lokaci ya yi wanda ya kamata a ce dai mun ɗaga, insha Allahu, wanda za mu ba ma wato ainihin kowanne dama daga cikin mu ya faɗi maganarsa ta ƙarshe. Fatima Hassan, me za ki cewa ƙarshe?
To abin da zan iya cewa game da maganar ƙwallon ƙafa, Ubangiji Allah ya ba wa kowa sa'a.
Amin.
Da abin da rabo, Allah ya ba wa kowa sa'a.
Amin, amin. Baba Hussein.
Abin da zan iya karawa shine cewa ina fata wanda suka saurare mu sun gamsu da abin da muka faɗa. Kuma Allah ya ba mu Kamaru sa'a ta zo ta share mana hawaye da wannan gasar kofin Afirka da za mu yi nan da kwanaki kaɗan.
Insha Allah. Isiyaku Garba.
Na'am, Awal Yarima, ni na godiya ga wanda suka gina wannan farfajiya da mu faɗakarwa. Bayan haka ina sanarwa mu 'yan adam ne, ba mamaki a cikin bayanin da muka yi akwai kuskure.
Haka ne.
Mu 'yan adam ne, mu halitta ne, halittan Allah ne mu, don abin da muka yi faɗi ta alkhairi, Allah biya, Allah saka, kuskuren ta mutu gaba ɗaya. Jama'a muna roƙo alfarma kuma na uzuri.
Na'am.
Masha Allah, Allah wuce kowa gaba, Allah ba kowa abincin sa, Allah rufa kowa asiri.
Amin ya rabbi.
Masha Allah.
To masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shirinmu na wato ainihin Zauren Matasa a yau a Asabar insha Allahu. A madadin ma'aikatan gidan Hausa Bakwai Tauraron Al'umma da kuma bakin namu, ni Aure Yarima mai gabatar da wannan shiri, injiniya da kuma Zakari Sadu da kuma babban mai gidan Abdullahi Sadu, muke muku godiya da fatan alkhairi da fatan cewa za mu ci gaba da kasancewa tare insha Allahu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta da shirinmu na wato ainihin Zaɓi Sonka, wanda za mu dawo ranar Litinin domin farawa. Za mu farfasa, za mu fafata yadda muka saba da ƙarfe 2 na rana insha Allahu. A daidai lokaci zan ƙara ce muku ku huta lafiya a gidajen ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.